Bismillahir Rahmanir Rahim. Bakar rana kashi na biyu. Ƙwaƙwalwarsa ta hargitse da fitina sakamakon tozali da idonsa da suka yi da kayan abinci kala-kala, wanda ba ko shakka tafiyar da Abba ta zuwa a sako bai janye ba. Cikin daƙiƙu ya ji komai ya dawo sabo sumul, tamkar ma yanzu kalaman Abba ke amo a kunnensa. A daddafe ya shiga ɗakinsa, ya zube kan katifa tare da sakin rishin kuka. Jin kuka bai matar da shi baƙin cikin ko rage zugin da ke tafasa a zuciyarsa ba, ya sa shi buɗe powder cocaine yana shaƙawa tare da shan barasa a haukace don ganin ya rage kuncin da ke neman raba shi da Allah. Haka dare mai mugun tsayi ya fara shigewa, wanda ya kasance tsakanin bacci da farkawa ga Manawar. Tun asuba farko ya farka, sai dai kash, baya ma mai murna kasancewarsa mai shakar numfashi. Kuma tabbas yau da bai san muhimmancin sallah ba, da ba abin da zai sa ya sallaci asuba. But duk da haka bai fita wajen masallaci ba, a ɗakin ya gabatar da ita a gaggauce. Abba bai yi mamakin rashin ganin Munawar masallaci ba, dan ya san rikicin da ake yi, amma yana da yaƙinin ya sallaci asuba, cause mutum ne mai son addini, bai bari gumakan zamani suka yi tasiri akan shi ba. Dan yau da yawa masu kuɗi sun manta Allah. Ba za ka tabbatar da hakan ba sai ka ziyarci masallacin asuba, ka ziyarci inda ake hada-hadar kuɗi, ka gane cewa da gaske kuɗi ana bauta masu, ba mazan ba, ba matan ba. Yau aure ya koma na naira, kuɗi sun fi mutunci girma ga rayuwar ɗan adam a wannan zamanin. In kana da su, ko uwarka ba ta ɗaga ma yatsa. Da wannan ƙaramin tunanin ya fito ya shiga gidansa tsit. Da yake mutum ne da ya san haƙƙin ɗan adam da sanin darajar aure, bai bin kan ƙyalar da matarsa ke masa ba. Kansa tsaye ya taso kansa ɗakin tare da cewa, "Amma Munawar, ni zan tafi." Wani kallo ta watsa masa mai tare da cewa, "Allah ya wargaza mummunan nufinka akan ɗana." Bai bukanta ba, ya ƙara jaddada ma kansa wannan ita ce ranar haƙurin da kowane ango da amarya ake jaddada masu su yi da juna. A fili kuma ce, "Sai na dawo." San ba haka ta so ya fito bakinsa ba, but duk da haka ta bi shi da faɗar ta Allah ba taka ba. Cike da sakar abubuwa a ransa ya fito. Kabiru da hanzari ya ce, "Ranka shi daɗe, bismillah," tare da buɗe murfin mota. Bayan ya yi addu'a ya shiga, Kabiru ya rufe suka tafi. Titi suka hau ɗoɗar da zummar barin birnin Shehu zuwa Zamfara. Bayan wani dogon zama da suka shafe suna tafiya ba tare da tsayawa ko ina ba, sun iso a sako lafiya, sai dai fuskar shi ta canza ganin har yanzu ba wani sauyi. A fili ya furta, "Koyaushe ne talaka zai ji daɗi a ƙasar nan?" Kana ya yi shiru yana zirawa garin idonsa. Ya firgita da suka shiga tsagwaron ƙauyen, da ya ga yadda mata suka kewaye rijiya suna ɗebo ruwa, wasu sun ɗebo suna kan tafiya, kowaccensu takalmin leda ne a ƙafarta, wasu kuma dandazo na gefe suna surfe da manyan taɓare da abubuwan al'ajabi tab a ransa. Har ya isa a garkan Malam Sale, a nan kuma ya ƙara shayar da kansu mamakin ganin yadda al'umma suka yi dandazo suna kallon mota. Ya ɓata mintuna, daga bisani ya fito cike da jimamin rayuwa, ganin cewa ba wanda ya fi wani gurin Allah sai wanda ya fi tsoronsa, amma cikin adalcinsa kowa da yadda aka tsara zai zauna a gidan duniya. Yana fitowa sowar mutane ta kaure ana kirari, shi ko yana baza musu naira, kuma domin Allah yake bayarwa ba don kirari ba. Malam Sale da hanzari ya fito da ya ga aminin Sadiko, har ƙwallon farin ciki ya sako. Abban Munawar bai dubi shigar Sale da irin wata shu'umar dauɗa da wani tattarewa da kayan suka yi ba, hannu ya ware suka rungume juna irin na yaushe rabo, sannan suka yi ciki. A nan suka fara fira kamar yadda suka saba in sun haɗe. Sale ya rasa me zai bawa Abban Munawar, domin ba komai gidansa sai fura da har ta fara 'ya'yan tsami. Can kuma ya ce, "Ban san za ka zo ba, da na sa Jali ta muku daka mai tsami ce kaɗai a gidan nan." Murmushi ya tare da cewa, "Ba komai, ɗauko min na sha, ai gidanmu na zo." Haka ya miƙe tangal tangal kamar iska ya ta ture shi ya faɗi saboda tsabar talauci da wahalar ƙauye. Ya cikin wata bukka da aka zagaye da kara. Tunda ya miƙe, Abban Munawar ke jajanta wa zuciyarsa. Dubi Sale kamar wanda ya shekara 60, inda ya ƙara tirda neman tsari ga talauci. Yana haka sai ga Sale ya fito da ƙwaryar fura a hannunsa, zuciyarsa cike da ɗar akan wannan wulaƙanci ya ba ma mutum mai daraja wannan furar. Sai dai ga mamakin Sale, tas Abban Munawar ya shanye. Sannan suka gaisa, ya ƙara yi wa Sale ta'aziyar matarsa da tambayar ina Jalila. Kar da gaisuwa ya tare da cewa, "Jalina daji, amma da an yi sallar azahar za ta dawo." Gauran numfashi ya saki tare da cewa, "Kar dai ba ta zuwa makaranta, Sale?" "A tana zuwa, ka san sai an dawo daji ake shiga boko da dare a yi arabi."
Dariya ya tare da cewa madalla. Haka suka kasance. Daga bisani ya miƙa ƙoƙon bararsa ga Malam Sale akan ya aura ma ɗansa Munawwar Jali. Malam Sale sai da ya soke kai, cikin zuciyarsa ya ce tab, ana daraga dare yayi, domin ya zo da abin da bai san zai faru ba, dan da ya san hakan ba zai ce da Dauda ya turo magabata ba. A fili kuma ya ce jibi ne zan ba da auren Jali, amma ko gaba da gabanta in shine alkhairi Allah ya sanya a yi da mu. Cikin zakuwa ya ce amin, nagode da karamci Sale, ina roƙon Allah bar zumuncin mu. Suna haka sai ga Jali kara masu tarin yawa bisa kara masu tarin yawa bisa kanta, sai famar haki take yi, ba takalmi a kafarta, zani daban riga daban, an sha adon kwalli da jambaki, ba ko alamar kwantawar nono a kirjinta. Sallama ta yi cikin muryarsu ta 'yan 14, sannan ta ajiye karan tare da gaishe su cikin da'a da kamun kai, sannan ta miƙe kuɗi ya zaro ya bata, amma fafur ta ƙi amsa, dole ba Malam Sale ya ce a bata. Haka dai har abban Munawwar ya koma. Bayan magariba Sale ya kira ta don shaida mata. Gaban sai ras yake ganin yadda Jali ta shaƙu da Dauda, ko za ta ɗau zancen? Sai da ya gyaran murya wanda har ya sa Jali cewa sannu papa, ya karɓa da yawa. Jali, dama yana son ki min alfarma ki auri ɗana ɗan amini na da ban da tamkar shi a duniya, wanda na imani in ya buƙaci raina zan ciro na bashi kafin kyaftawar ido da rufewar su. Na rage da san Dukku ya nemi alfarma ta, amma bai yi ba sai a wannan karan. Duk kunya da kawar da kai irin ta bafin lacen ƙauye bai hana Jali cewa Papa Dauda fa. Shiru mai cike da nazari, sannan ya ce karki damu, zan masa bayani da kaina. A firgice ta ce a'a papa, ka yi haƙuri, ni ba zan iya rayuwa ba Dauda ba, shine na sallama ma rayuwata ga baki ɗaya. Wasu zaratan hawaye suka kubuce misali, cikin murya kuka ce shikenan Jali, ki auri wanda kike so, amma ban taɓa tsammanin zaɓin ki yafi nawa ba. Sam na manta da zaki bani kunya, da ban yanke hukuncin cewa na baki Munawwar ba. Jali, ki auri Dauda, sai dai alfarma ɗaya, ki bari har bayan raina. Ras ras gaban Jali ke bugawa, jikinta har bari yake yi. Ta durƙusa tana sharar masa hawaye. A kunnuwanta kalaman Hajji mahaifiyarta ne ke kurma ihu, tamkar take jin su. Jali, baki da kowa sai fafanki, karki abin da zai sa shi kuka. Duk rantsin rayuwa ki kasance mai kyautatawa gare shi. Yanzu da biyayya ta da tashi duk shi zaki yi wa. A fili kuma cikin rishin kuka take cewa papa ka yi shiru, ba zan so na kasance mai saba ma umarninka ba, zan auri wanda kake so na aura papa. Murmushi ya tare da cewa nagode Jali da biyayyar ki gare ni, Allah ka amince rayuwa ta zama kuyangar farin ciki a gare ki. Yana neman share ruwan hawayen da ke wanke fuskarta. Ganin ba da niyyar tsayawa ne ya ce Jali, ki tsaya da kukanki mana. Da ƙyar ta ɗago ta ce dan Allah papa, kar ka tsaida da zubar hawaye na yanzu, da ma wasu dararai masu zuwa nan gaba. Zai yi magana ta katse shi da cewa ka amince da bukatata, ba na so na rayu ina mai tsallake umarninka papana. Tausayin Jali ya kama shi sosai, ya sadda kai ƙasa tare da cewa shikenan Jali, je Allah ya miki albarka. Tunda ta samu shiga ɗakin ta saki wani azababban kuka tare da sa tsimma ta toshe bakinta don kar papa ya jiyo sautin kukanta. Haka har magariba ta doso, Jali ba ta da labari. Gashi yau ta kasance ranar farin ciki ga mutanen ƙauyen, because kowace ranar Lahadi bayan an ci kasuwa an tashi sukan haɗa dandalin masoya, kowa ya kirari da watsin kuɗi ga abin begen tashi. Dandali ya cika da 'yan mata, an sha ado kalar na mutan karkara. Sai dai Dauda gani yake kamar ba wanda ya zo saboda tauraruwar shi ba ta riga ta faso ba. Hakan yake fita yana zagaye filin tare da sakin habaicin har yanzu ba mace a dandalin, har aka kusa tashi ba Jali. Da azamar sai fice, bai zame ko ina ba sai garkasar Jali. Habin gidan Malam Shehu ya sama tare da damƙa masa ₦5 ya kira masa Jali. Ba ɓata lokaci fice tare da cewa ga ta nan zuwa. Idanunta duk da dare ne zaka tabbatar Apollo ya kama ta saboda ja da kumburi. I will ba shi ba ne ba, azabar kukan da ya kasa tsayuwa ne a idanta. A daddafe ta karaso gurin da suke fira da hasken ranta. Yau ba sallama ta isa gare shi tare da sadda kai ƙasa. Cike da nuna damuwa ya ce Jali, baki da lafiya ne? Kai ta girgiza alamar a'a. Jali, to me ke faruwa ne haka? Cikin dasasshiyar murya ta ce da farko zan so ka yi imani da kaddara Dauda. Kaddara na yi imani da ita Jali, mai kyau da kuma akasinta. Duk wanda ta zo min godiyar Allah nake yi, domin idan na ya kuka akan kaddara ta na tabbatar ita ma kuka za ta yi da ni Jali. Idan ta dago ta hada da na Dauda. A firgice ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya samu idon ki Jali? Mai da sai kasa ta ce an raba ni da kai Dauda. An yanke alaƙata da kai, an haramta min mallakar ka Dauda. Cikin tsawa da kaurin murya tare da gangarowar kwalla mai ratsar tsayi ya ce ya isa haka Jali, domin ina da yaƙinin ko kaddara ba za ta yi min wannan gangancin ba bare ɗan adam. Ɗagowa ta yi tare da cewa kar ka zauce ka shiga hurumin Allah saboda Yi min shiru Jali, raba ni da ke ya fi raba ni da duniya zafi. Ba zan taɓa ba wani ɗa namiji dama ya shigo gona ta ba muddin ina shakar iskar ubangiji na. Abu ɗaya nake son ji, wane ne kika ba lasisin da har ya zo ya ce yana son ki? Cikin kuka ta ce, ni ma ban san shi ba Dauda. Ƙarya kike yi Jali, idan baki san shi ba ta yaya kika san za a aura miki shi? Jali, kar ki mai da ni ba gidaje dan kin ga na haukace cikin ƙaunar ki. Cikin kuka ta durƙusa tare da cewa, Dauda, ba zan ma ƙarya ba, gaskiya nake gaya maka, ban san waye shi ba, na dai san waye mahaifin shi. To waye shi? Cikin sarƙewar murya ta ce, Baba Dukku. Durƙusawa yana makahon kuka, numfashinsu na jiyo na juna ya ce, kuma kin amince Jali? Sai dai ta ɗan zura idon shi a nata ta ce, ba ni da zaɓi da ya wuce amincewa, amma kuma na sani zuciyata na tare da Dauda. Ba gaskiya ba ne ba Jali. To me yasa kake ƙoƙarin ƙaryata ni Dauda? Ko dan kaga zuciyata ta wahalci da sanka? A'a Jali, sai dai dan na yaudari kaina da koyawa zuciyata sanki, wanda nake ji uwa ko uba ba zan ji kiransu ba a lokacin da bakunan su ke kuskuren raba ni da ke. Dauda, haka yana nufin baka yarda da son da nake ma ba? Ta yaya zan yarda idan har so na kike ba kya iya rayuwa sai da ni? Ga shawara. A sanye ta ce, ina jin ka Dauda. Kan zancen ya girma, mu tsere can wata duniyar, mu yi aure da bawa soyayyar mu yanci. Kuka da idanta da bakinta a tare suka buɗe ta ce, ka san kuwa me kake cewa Dauda? Eh, na sani, ba shawara bace ba Dauda, saboda burin rayuwar mu mu sadaukar da iyayenmu, mu manta halaccin su. Tabbas wannan zancen ya tabbatar min kin yaudare ni Jali, tunda har kina jin zaki iya rayuwa ba Dauda, kin maida ni kifi rijiya wanda bai san komai ba sai dai zafi. Zai fi maki kyau ke ce da ni kuɗin su kwamantar da ke soyayya ta. Komai ya fito bakinka faɗa Dauda, kana da gaskiya, kuma zan ma uzuri kasancewar bakar rana a gare mu. Sai dai duk da haka ba zan taɓa bin ka ba, domin kafin na haɗu da soyayyarka ta iyayena na fara samu. Su da tun ban zo ba suke ɗaukin zuwa na. Bayan na zo duniya ina girma, soyayya ta na ƙara girma a zukatansu, amma saboda na rayu zan manta soyayyar su Dauda. Baki a buɗe yake kallonta da ƙyar ya ce, da gaske ne mata halayyar ku ɗaya, kun ƙware wurin kuka da yaudara tare da tabbatar ma namiji ba za ku rayu ba in har kuka rasa shi. Ko yanzu ba zan rayu ba Dauda. Za ki rayu Jali, tabbas za ki rayu, amma ni zan mutu domin ke ce duniyata, da ke na tsara zaman aure na. A gaggauce ta ce, mu yi haƙuri, ƙaddara ta riga fatan mu, tare da zura ƙafarta cikin gida. Cikin jigataccen kuka ya ce, Jali, kin tafi kenan? A'a Dauda, zuciyata na harbawa ne saboda kai, ba zan tafi na barka ba, gangar jikina ce da biyayya za su barka. Wayyo, To me yasa ruhina ya jira wannan bakar rana? Abinda nake tambayar nawa ruhin kenan. Ta shige da gudu tana kuka, yayin da Dauda ke ganin duniya ta masa fili fayau. Ji yake tamkar ya ƙone ta, kowa ya huta da jiran mutuwarsa, wadda in ka jira ta tabbas za ta haɗu da munanan ranaku masu azababben duhu da baki. Haka dai rayuwar kunci da ciwon so suka zauna a zukatan masoyan. A gefen abban Munawwar kuma ya koma gidansa a cikin ƙoshin lafiya, sai dai hankalinsa ya ɗan soma tashi ganin ga baki ɗaya Munawwar ya burkice kamar sabuwar hauka. Kuka yake mai tsima rai da jajintawa al'amarin zuci. Cikin murya mai sanyi ya ce, Munawwar, dan na nuna iko na ne akan ka kake wannan hauka? Ɗagowa ya tare da ce, Abba, ƙwaƙwalwa ta ce ke neman hautsinewa da jini muddin ka raba ni da Kairat, ba zan iya rayuwar aure da Jalila ba, ina roƙo ka janye Abba. Cikin fushi da ƙunar rai ya ce, na janye Munawwar, amma ka sani banda wanda zai maye gurbin ka ya auri Jalila, sai dai ina da hurumin ajiye mace huɗu kasancewar ɗa namiji. Amma Amma da ke kwance tana kallon sa sai da ta kai tsaye. Cikin i'ina ta ce, me kake nufi da zamewarka namiji? Cikin ƙunar ce, Rabi, ki tsaya matsayinki, duk abin da kike yi ina sani, ba wai tsoro ko shakka yake sa ina ɗaga miki kafa ba, a'a, sai dan sanin darajar aure da yafiya. Za ta yi magana karo na biyu ya katse ta da cewa, shiru, kuma wallahi kika buɗe baki kika min magana bakin aurenki sha sha sha. Munawwar ya ɗimautu ganin yadda ɓacin rai ya dandazon a fuskokin iyayensa, wanda ya tabbata duk wanda ya furta wani abu hakika ba alkhairi ba ne ba. Cikin murya mai nauyin kuka ya ce, Abba, ka gafarce ni, ka gafarce ni Abba na. Daga bisani ya kai kallonsa ga Amma tare da faɗar, ku yi haƙuri, bana so na zo a jerin 'ya'yan da ke neman jefa iyayensu cikin nadama, ba zan so ba, amma dan Allah Abba ka kalli kuka na ka ji. Ya ƙara narkewa da kuka mai sauti. Kallon Munawwar Abba tare da cewa, ba ni da cancanta da zaka kira ni Abba Munawwar, san matsayina bai kai ba, tunda har kana iya shaidawa duniya zaɓin zuciyarka ya fi nawa, kana iya kallon ido na ka ce na janye zaɓi na Munawwar, a hakan zan yarda cewa ni ma uba ne. Cikin rishin kuka ya ce, dan Allah kar ka zarge ni cikin butulce ma butultaccen 'ya'ya Abba.
Ka zargi ƙaddarata akan ba son zuciyata ba ne, rubutu ne da bani da ikon gogewa sai hakan ta faru, ba dan ni ba sai dan ubangijin da bai ba wa kowa damar zama zana ƙaddararsa ba. Nisa yayi tare da cewa shikenan Munawwar, ina jin kunya da nauyi a ce na yi abu domin Allah na kasa yi duk kuwa girman alfarma. Rungume Abba ya tare da cewa na maka alƙawari ko zan mutu na amince da auren Jalila dan ganin na kyauta ma rayuwarka. Ba za ka mutu ba Munawwar, amma kar ka yaudari kanka, idan ba dan Allah za ka aure ta ba ta kasance marainiya, kuma na zaɓo maka ita ne saboda ta jibanci al'amuranta. Idan cutarta za ka yi na dakatar da kai, kuma ba zan tuhume ka ba, zan san abin yi. Dakika biyu ya gano maganar Abba na kama da harshen damo, hakan ya bashi damar dasa magana akan harshensa mai taken idan auren biyayya zai kasance alkhairi, na maka alkawari zan rayu da Jalila har abada. Kuka ya subuce wa Abba tare da cewa na gode Munawwar, Allah ya yi ma albarka, duniya ka gama min komai, na gode. Amma kam kiris take jira ta fashe, bala'i yake ya kai bala'i cikin ranta wanda take ji ta yi yawo tsirara ba bakin komai ba ne ba dan ganin ba ta haɗa zuri'a da zuri'ar da kakkaf a bakin littafi suka zo duniya ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ni ma mai ba nake muku fatan alkhairi.